Omo, as I dey speak to you now, I don tire. The situation of this country, I don tire. So all this while, I no even know say the Nigerian military knows what is going on. So they know the source of the insecurity in this country. They know who is responsible for what they are passing through. Now, my question is, if the Nigerian military, the soldiers, knows that the government is behind the insecurity that we are facing in Nigeria, so why are they mute? Why are you people still backing the same government? Why are you people still fighting for the same government? Why are you killing protesters for the same government that is using terrorists to wipe all of you out? Now, you people might not understand from what point I'm talking from. I'm going to play you the video of this particular soldier and the comment he made. He said that the government knows the source of the insecurity. Now, if we were given the directive, listen, oh, to confront this bandit, 1 week go too much for Nigerian soldiers to finish them all. But our leaders are benefiting from it. They won't allow it to happen, Nigerian soldier revealed. Now, this is the video here. Let me show you guys so you see it for yourself that the Nigerian soldiers know where their problems are coming from, but they rather die there while fighting for the same man-made problems that has an instant solution than to revolt against that same government. If the soldiers turn their guns today and face those politicians, Abuja go catch fire. Even Tinubu go jump fence, come out for there. This one, when this man dey talk, so I hope say they no go put am for guard room. Well, let's just see, sha. And secondly, before I play you that video, look here. They say officials of Nigerian Anti-Drug Agency, NDLEA, raid wrong Lagos home, seize phones, other gadgets, demand 500,000 naira for release. This is the kind of country that we have. NDLEA raided the wrong home. Instead of them to be pleading, begging not to be sued, they are now demanding for. Ah, God. Chineke mere m ebere. Nigeria gwụrụ agwụ. There is no hope. No hope. Let's start with this video before we talk about this NDLEA people.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dan ta'adda ne ke daga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake daga bindiga a waya. Yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa bashi kuɗi kaza, bashi kuɗi kaza, kuma gwamnati take bashi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi dan ta'adda ba komai bane, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne, malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya, sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau. Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji, yake TikTok, malam, yake social media, yake cewa bai kuɗi kaza kama wani, bai kuɗi kaza kama wani, in ba bashi ba zai kashe. Ya kai musu kuɗi ya ƙyale, wani ya kai musu kuɗin ma ya kashe. To Najeriya ko malam ka kalle ta ne, wallahi soja na da training ɗin da ɗan ta'adda ba komai bane a ƙasar nan. Me ya jejin Zamfara, malam? Da har ɗan kidnapping zai zo a cikin jejin Zamfara yana social media, yana TikTok, yana abin da ran yake so. Yanzu ga Maiduguri na, Maiduguri ta zama tarihi. Su suka kawo ƙarshen Maiduguri? Su suka kawo ƙarshen Maiduguri, malam? Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka kawo ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da kafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri, suna ba sojoji, suna cewa sun yi resign, sun yi ritaya, sun dunkufar da kansu a ƙasa. Su yanzu ba Boko Haram bane, sun dawo kamar sauran al'umma. Domin Zamfara, yanzu Zamfara take tashi.
Komai ka ji an ce Zamfara. Komai ka ji an ce Zamfara, jejin Zamfara. Can lungu-lungun nan nasu. 'Yan ta'adda yana lungun yana abin da ran yake so. Akwai kwaltar da ba a wucewa, sun tare ta. Suna kidnapping, suna sata, suna harba wanda suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To ba yanda suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo ba ne, malam. Mu aiki muke da oda. Ba ka isa ka ɗauki kanka ka ce za ka je kai faɗa da 'yan ta'adda ba. Ba ka isa ba, kai yaron soja, ba ka isa ba. Sai an baka oda. Yau manyan sojin mu su ce a fita a je jejin a yaƙi 'yan ta'addan. Wallahi malam, sati ɗaya yawa. Sojojin Najeriya, ka kalle su kawai. Sojojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yi yaƙi, su karɓa wata ƙasa 'yanci. To me yasa ba su yi maganin ƙasarsu ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana. Sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya ƙalau, ba za su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali, sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Shi yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya na training da zai shiga jeji ya maka watanni, ba ɗaya ba, biyu ba, ba shida ba malam. Ya maka shekara a jeji. Akwai training da zai zauna a jikin shi. Zai zama a cikin jejin nan. To ɗan ta'adda ba komai ba ne a cikin jeji. Wai ɗan ta'adda shi na tare kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wucewa da mota. Suna nan kuma gwamnati ta san inda suke. Amma ba za a ba yara ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Malam, ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a shiga jejin nan, a je a yaƙi 'yan ta'addar duk inda suke, wallahi malam, sati 2, sati 2 an gama da 'yan ta'addar Najeriya. To za a samu kwanciyar hankali. To ba a so a samu kwanciyar hankalin ne. Shi yasa ake wannan. Yau ɗan ta'adda shi yake ɗaga waya, yake TikTok, yake ɗaga bindiga. Yanzu sun kai sarkin Gobir. Sun kai sarkin Gobir. Kai kanka kana ganin mutuwar wannan bawan Allah, ka san sa su aka yi. Wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan, wallahi sa su aka yi. Sarkin Gobir sun kai, sa su aka yi. Wallahi malam. Amma sojin Najeriya, mana uzuri. Mu sai an samu muke yi. In ba samu ba ma yi, mu ma sai mu zama 'yan kallo kamar ku. Amma an ce mu yi, za mu yi. Yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba wanda zai ce ba zai je ba. In ba samu ba za mu yi ba. Mu ma sai mu zama 'yan kallo. Eh, sai mu zama 'yan kallo, amma an ce a fita, za a fita. Ɗan ta'adda ba komai ba ne a Najeriya. Ɗan ta'adda ba komai ba ne. Sojojin Najeriya ne suna, ɗan ta'adda ba komai ba ne.
I hope say una don hear am. He spoke in Hausa language. He said the government say na dem dey spare these terrorists wey be say na dem dey worry us for this country. Say if no be them, by now they go don sweep all those terrorists away. So all the banditry, insecurity, all this one wey dey say government is doing something, lie, lie. E no dey finish. They will never allow insecurity to finish in Nigeria as far as they are paying ransom, paying in billions, billions. Nah. Terrorists that can come live on TikTok in a country where we are catching, say, Yahoo boys. Where we just dey play, sha. Abeg, anybody wey be say you wan send money from obodo oyibo enter Nigeria, make you no forget to use Tap Tap Send and use my promo code wey be Critics News, type am for capital letters. If you are sending money from UK, dem go top money on top of the one wey you get, wey be 5 pounds. Top 5 euro on top of those who are sending from Europe, Italy, Germany, UK, anywhere. In fact, Sweden. Oh, UK don comot for you sef. They go add that one give you. For those in Canada and America, they go give you $10 on top of your money and 25 AED for those in, what do you call it, in UAE, that is Dubai side. So I know say some of una no know about that very app. It's still confusing. Now, what am I talking about? If you dey all these countries wey I don mention and you want to send money to Nigeria, all you just need to do is to download that app. Just at the snap of your finger like this, you just input your info there. Subito, you'll be able to send money to a Nigerian account without issues. All right.
Now, let me quickly take you to this information where they say that NDLEA raided a wrong house. Now, instead of freeing the man who they mistakenly raided, instead of the actual suspect, they now demanded 500,000 naira for bail. Initially, it was 2 million naira. Now, officials from the Nigerian Drug Law Enforcement Agency, NDLEA, raided a residence and arrested a man named withheld without presenting any apparent charges. The officers, reportedly from Kashalori, Ikorodu, were said to have apprehended the man while he was simply charging his phone inside his home. Speaking with Sahara Reporters on Wednesday, the victim stated that the officers arrested him while he was charging his phone inside his house. According to him, it was only through the intervention of the head of the Community Development Association, CDA, that he was released. "They took my phones, laptop chargers, and other gadgets," he said. The victim added, it was the CDA that directly informed them that they had raided the wrong house and that no one there was involved in any illegal activities. "After my brother went to the CDA to make a complaint, the officers claimed they did not realize it was our house they had raided and apologized." Listen, oh, they then spoke with the CDA, which facilitated his release. The victim also revealed that the NDLEA officials initially demanded 2 million naira for the return of his possessions, which is phones and all that, and later reduced the amount to 500,000 naira. Wrong house, oh, wrong house. You are not the victim. You are not the what do you call it? The target that they raided the wrong house. Instead of fearing or fearing the kind of backlash or even being taken to court, they are now demanding for 500,000 naira for bail. "I have no idea where I'm supposed to get that kind of money," he said. When Sahara Reporters contacted the spokesperson for the NDLEA, Mr. Femi Babafemi, he referred our correspondent to the Lagos State Commander of the agency, CN Abubakar Liman Wali, who promised to investigate the matter. "Please tell me the unit from which the officers came. I promise to investigate the matter myself. I would also appreciate if you could provide me with the contact information of the suspect," he said. "We have officers who head each zone, and I won't allow any officers to put me in trouble." That's what the Oga Patapata said. In a country where we claim there is a law and order, look at what they are saying. Chai! Anyị gwụrụ agwụ na Nigeria. They raided you by mistake. You have not committed any crime. And they are still demanding 500,000 naira for you to be a free man. Chineke mere m ihe mere m ebere. Nigeria rere ere, anụmanụ chịga Nigeria. Go another news.